Kuma dole ku shirya. Ɗaliban ilimi masu son addini, masu son wanda suka yarda Allah ne Allahnsu, manzan Allah ne annabinsu, to su shirya, ku shirya ku zubar da 'yan siyasan nan. Ba wanda zai baka wani abin kirki, ku zubar da su. In ka zo zaɓe a Kano, in dai da Malam Ibrahim Khalil ka dangwala mishi, kan wani ya ce ma ba zai ci ba ko zai ci. In kuma shi tunda yanzu suna nan suna haka ba su san mai addini ya zo, in wani an a cikin suka yi suka ƙi dan suna ja sun dage kai ya kai, saboda wai bai da kuɗi. Naja'atu haka ta ce, haka ta ce Malam Ibrahim Khalil, in INEC ta ce a bada miliyan 500, ya za ka fito da ita? Ka duba, to yanzu wannan ita gyara take so? To wani INEC ne zai ce in kawo, dan zan zama gwamna sai in kawo miliyan 500? Malam, zancen kunya fa yanzu ku yi haƙuri ya wuce, sai mun rinka kama suna. In mara kunya bai ji kunyar rashin kunya ba, mu ko ba za mu ji kunyar faɗarsa ba. Ba wanda za mu ji kunyar faɗarsa. Don haka ku tara hankalinku, ku tsaya. Mu ba don a bamu wani abu ba za mu yi, kuma don Allah ba don a baku wani abu ba za ku yi. Mun san inda ake karɓar shinkafa, mun san inda ake karɓar taliya, mun san inda ake karɓar kuɗi, amma muka ƙi zuwa mu karɓa, kuma kar ku je ku karɓa. Duk wanda ya je karɓa ya tozartar da al'umma, wallahi sai mun tsaya da shi gaban Allah, ko malamin addini, ko ɗan siyasa, ko talaka, ko sarkin gargajiya, ko mai kuɗi, ko ɗan civil defense, ko ɗan civil society, duk wanda ya tsaya ya karɓi wani abu ya murɗa mana zaɓe, wallahi sai mun tsaya da shi gaban Allah. Wannan masifar da muke ci sai Allah ya ɗora mishi ita a lahira fiye da ita. Wannan abun fa ba na wasa, maganar imani ce. Yanzu so muke nan gaba kaɗan ta ma ya zassafai ni sahu biya maimaita, kamar yadda Isa ya faɗa, sahun azzalumai da wanda ake zalunta, sahun macuta da wanda ake cuta, su koma nan su koma nan, mu ga ina ne waye zai rinjaye. Ko ba ruwanmu wai ka ce ai ba za ku ci ba, kan mu ci sai wata tsiya. Da mu ci din yanzu ciyawa muke ci. Ai in ba ku bi wa'annan ba, ba za ka samu kuɗi ba. Yanzu da na bi su waye hana ni kuɗin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi gaskiya, fa innaha la tub'idu rizq, ba ta nisantar da arziki, wala tuqarribul ajal, ba ta kusantar da mutuwa. Wani kana bayani sai anya, wani ma da ya bugo mu waya kwanakin baya an kusan kashe ka, haji sa kare. Wai a zo a kashe, wai a wannan rayuwan aka zo aka kashe ka dan Allah ba kai nasara ba. Da aka kashe Malam Jafar dan Allah nasara yi ko ba nasara yi ba? Akwai wani sa, ai duk wanda yake jin tsoron mutuwa bai yarda da Allah ba. Malam ya mutu bi saifi mata bidunihi, ta'addadat al asbabu wal mautu wahida. Duk wanda ya ji, wanda ba a kashe ba, kana gadon ka garin kwaki ma da masara za su kashe ka. Yanzu nan sai in hau mota na tafi Zaria in ya haɗari in mutu, sai a ce me kwana na zo. Ashe gara wani ya zo ya kashe ka ma. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. Malam, wanda ya karanta ayoyin Qur'ani da hadisi ba abin da yake ba shi tsoro sai dai in bai yarda da abin da yake karantawa ba. In ka ɗauki Qur'ani da ayoyi wani abu ne na tabarruki, to ɗauki ka rinƙa yi. Amma reality ne. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah ya ce sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam, dan mi ba za ku yi jihadi ba? Jihadi in su an ce su yi jihadi, jihadi zai iya ɗaukar wannan abin da na faɗa. Ba za mu jajirce ba mu yi gaskiya, mu zaɓi mai gaskiya mu tsaya. Wal mustada'afina min rijali wan nisa'i wal wulidan, raunana daga cikin maza, raunana daga mata, yara suna cewa Allah ka fitar da mu da wannan garin da aka azzalumai suka zalunce mu. Yau talakawa ba a zalunce su ba, raunana mata ba a zalunce su ba, raunana maza ba a zalunce su ba.
To don mi ba za mu tsaya ba? Ka tsaya ceto waɗannan ababen wanda za ka fitar da su daga cikin wannan zalunci masu zalunci. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Wanda ya gabatar da lacca, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya taimake shi, Allah ya agaza mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda suka zo wajen wannan lacca, Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Allah ya sa ba kabbara kuka zo kuka yi mana ba, za ku koma gida ku yi aiki. Allah ya sa ba kun zo ku yi ta kabbara ku yi ta ihu ba, amma bai shiga zuciyarku ba. Allah sa kowane ɗaya daga cikin ku ya je ya zauna majalisarsa da abokansa ya kai wannan tunanin, kuma ya tsaya a unguwarsu da local government ɗinsu. Haka za a yi ko ba a yi ba, in ka je wajen Allah kana da uzuri. Ko ba a yi ba, kakka sake ka ce ai ba za su ji ba, kar su ji. Wa ce ma daman sai sun ji? Ai fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Daga cikin annabawa akwai wanda zai tashi ko mutum ɗaya bai da shi, to sai ka ce bai ci nasara ba. Ka je lahira a ce kai ka yi gaskiya, ka faɗa ba su ji ba ne, tafi aljanna, to ka faɗi. Haka muke so kawai mu in suka ji lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum qalu ma'zratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Muna faɗan wannan ba wai don ku ji ba, ku ji ko kar ku ji, mu mun sauke, kuma za mu yi abin da ya dace. In muka haɗu da ku a gaban Allah an gane. Fa sayalamu allazi wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun.